Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da 'yan jaridan domin jin tarihinsu da kuma gwagwarmayarsu yayin gudanar da aiki. A wannan rana muna tare da guda cikin 'yan jaridu, a wato Hisham Habib, zai fara sallama a gare ku tare da takaitaccen tarihinsa. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, salamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda ya yi bayani, sunana Hisham Habib.
Na'am.
Kuma ɗan jarida ne ni. Ina da kamfani na Media Cave Limited.
Na'am.
Wanda ake cewa kuma muna da platform na News Tunnel. Ɗan takaitaccen tarihi na shine an haife ni shekaru sama da 40 da kusan biyar da suka wuce.
Na'am.
Kuma na yi makaranta a Jami'ar Bayero Primary da kuma na secondary da na yi a wato gidauniyar jihar Kano. Sannan na wuce babbar sakandare ta wato kimiyya da ke garin Kafin Hausa.
Na'am.
Kafin in zo Jami'ar Bayero in yi karatun digiri a fannin Turanci.
Na'am.
Na yi aiki da kamfanin Triumph a matsayin ɗan koyon aikin jarida.
Na'am. A wace shekara?
A shekarar 2000, kusan shekarar 1999 zuwa shekarar ta 2000.
Na'am.
Amma lokacin ban ma kai ga kammala karatu ba. Amma bayan na gama wannan, na je aikin bautar ƙasa, na dawo.
Na'am.
Sai na kuma sake komawa nan ɗin. Na ɗan ci gaba da ɗan yi musu rubuce-rubuce. Daga baya kuma na samu aiki da ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano a shekara ta 2004, inda na yi aiki a matsayin jami'in yaɗa labarai na ma'aikatar shari'a ta jihar Kano.
Na'am. Na'am.
Daga nan sai na ajiye aikin gwamnatin a shekara ta 2009.
Na'am.
Na koma kamfanin jaridar Daily Trust. Na yi aiki na shekara shi ma kusan 3 da wannan kamfani a Abuja da kuma nan Kano.
Na'am.
Sannan sai na dawo kamfanin jaridar Guardian. Shi ma ne musu ɗan aiki a takaitaccen lokaci. Sai jaridar Blueprint wadda aka yi ta sabuwa a lokacin ta nemi nima in shigo ta, kuma ita ma ne aiki da ita.
Na'am. Na'am. To, duk da dai ka yi mana a takaicen dai baka faɗi shekarar da, ko da yake ka riga ka ce shekaru 40 da wasu abu da suka wuce. To, yanayin labarin da ka bayar na tarihinka, sai muka ji Turanci ka karanta, sannan kuma ka tsinci kanka a ɓangaren aiki na jarida. Shin kana da wannan sha'awar ne ko kuwa a'a, tsintar kanka kai a ciki?
Eh to, ko a jami'a ma ba iya Turancin nake karanta. A jami'a ana yin kwasa-kwasai haka. Mun yi karatun ma aikin jarida a matsayin kwas da muke zuwa mu ɗebo shi.
Na'am.
In kai dama ni na so in karanta mass comm ɗin ne, amma sai admission biyu ya zo. Na farko na aikin jarida, na biyu kuma na Turancin, amma na Turancin ne ya fara zuwa.
Na'am.
Sai aka sa ni na yi shiga aikin, amma aka sa ni na fara karatun Turanci. To na yi ƙoƙarin ma in koma in abin da ake cewa ƙwarancewa a fannin jaridar. Sai wani ya nuna min, wani malami na ya nuna min cewa shi yanzu shine shugaban hukumar jami'o'i na jiha na Najeriya, Professor Rashid.
Na'am.
Sai ce mun kai duk ɗaya ne fa. Shi aikin jarida wato ƙwarewa ce da kuma sa himma. Wato za ka tarar mafi yawan 'yan jaridun duniya ma ba lallai ne wai wannan mass comm ɗin da ake karanta shi suka karanta ba. Wani za ga ma ya karanta tarihi ne, wani ya karanta ga sunan. Kuma da na je aiki na Daily Trust na gani.
Na'am.
Shi editan da na tarar a lokacin shi fannin harkar namun daji ma ya karanta, amma kuma shi ke yin edita. To kaga sa kai ne da kuma wato himmatuwa.
Na'am.
Amma kamar yadda na gaya ma, na yi subsidiary course a mass comm Tsawon shekaru kusan 2 ko 3 na wannan adadin shekarun da na yi na digiri. Saboda haka daidai gwargwado, kuma tun dama ina yaro mahaifina in ya siyo jarida ni nake ɗauke ta in ya gama.
Na'am. Ka karanta.
Wani lokacin ma in ya gane cewa ma ina so in karanta, in shi ba zai karanta ba sai ya fara miƙo min, na gama sai in bashi.
Na'am.
Shekaru da yawa kenan, kamar tun kusan shekarun 1980 zuwa baya.
Na'am.
Yauwa.
To, a lokacin da ka fara aikin jarida ka san wato ɓangare-ɓangare ne.
Eh.
Wane ɓangare ka fi karkata a kai?
Yauwa. Wato na fi karkata ɓangaren jarida ɗin, kamar lokacin ma da na fara aiki a ma'aikatar yaɗa labarai ɗin. Za ka tarar mutum da yake jami'in yaɗa hulɗa da jama'a, public relations officer ɗin nan da ake cewa.
Na'am.
Na fi yin rubutu da suke war jaridu. Ina tura ita jaridar ma Daily Trust ɗin kafin ma in fara aiki da su.
Eh.
Nakan tura musu rubutu, kuma in na samu labari na fi karkata na. Ba wai kuma na raina rediyo ko talabijin ba ne, kawai dai ni na fi sha'awar in rubuta in bayar.
Na'am. To, a yanayi na irin wannan aiki, ba ka rasa shi da ƙalubale da ake iya fuskanta a kai. Akwai ƙalubalen da ka fuskanta wanda ba za ka iya mantawa da shi ba a rayuwar aikin jarida?
Eh.
Kamar me?
Wato ƙalubale da zan iya tunawa ya fi zama a raina kamar fannin tsaro. Musamman lokacin da a nan garin Kano aka wayi gari an kai hari watan Janairu shekara 2012. A lokacin kuma ina wannan jarida ta Daily Trust.
Na'am.
Daga wannan watan Janairun har zuwa wajen wata 6 baya, na ga abubuwa masu ban tsoro da ƙalubale kuma ba zan manta da su ba.
Na'am.
Mukan je mu ga gawawwaki a kwance cikin jini, kuma tilas ka ɗau rahoto. Akwai ban tsoro a ciki. Tun ma muna ɗan fargaba saboda ba jima muka a lokacin aikin ba, har ma ka zo mutum ya zo ya dake yake ganin gashi, sai a waye gari sai a ce ku tafi guri kaza, an kashe mutum kaza, ai an kai hari kaza. Mutane da suke kai hare-hare a wannan lokacin. Za ka tarar wani lokacin ma ba su daɗe da barin gurin ba za mu je. So akwai irin wannan fargabar da irin wannan ƙalubalen da muka gani a aikin jarida.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jaridan. A wannan lokaci, a wannan rana, muna tattaunawa da Hisham Habib, guda cikin 'yan jaridu a nan jihar Kano. Za mu karɓi saƙon talla, kuma da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan Saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ka fara aikin jarida kusan shekaru sama da 10. A waɗannan shekaru, yaya ka tsinci rayuwar aikin jarida a wancan lokaci da kuma musamman idan ka kwatanta ta da zamanin yanzu?
To, kamar yadda na gaya ma, daga gidan jaridar Triumph na fara.
Na'am.
Idan ka yi la'akari da abin da yake faruwa, an samu wani juyi mai girma. Juyin da aka samu shine an matsa daga tsarin gargajiya zuwa tsarin zamani. An matsa daga tsarin abin da ake cewa a turance analog zuwa tsarin digital.
Na'am.
Ma'ana jarida kamar sauran fannoni na rayuwa ta juya daga abin da aka sani shekara da shekaru cewa ɗaba'i ake bugawa a fitar, sai kawai yanzu gashi mun tsinci kanmu ɗaba'in ma sai ana ƙoƙarin a raka shi, ma'ana so ake tafi.
Na'am.
Kai ma ka san wannan, kuma masu kallon mu ma sun san wannan. Wato abin zai baka sha'awa, yanzu mutane suna ɗaukan labarai ne daga wayoyinsu. Mu kuma da zan iya tuna lokacin da muke sakandare, muka zo aka yi hutu, sai mu tafi post office, mu je mu ta tsintsintar tsofaffin jaridu, muna a nan muke gano me yake faruwa a America.
Na'am.
To zuwan intanet ɗin nan ya canja tsarin rayuwar aikin jarida gaba ɗayanta.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar yadda ka riga ka sani kuma masu sauraro suka gani, wato abin sha'awa shine kana daddanna wani abu sai kawai abu da duk kake buƙata ya zo. Saɓanin da da sai ka shiga wato ɗakin karatu, library ta jihar Kano ko wani guri ko Kaduna ko ma Lagos. Wani ma in yana so ya da idan ka duba in aka yi interview ko aka yi hira da mutum, sai ga sai ta ɗau lokaci kafin jama'a su same ta, an buga ta, an sarrafa ta.
Na'am.
Kuma shi kansa wato yadda aikin yake shine zaka je ka ga an saka wani abu a plate, an fito da shi dummy, an zo an rubuta shi, sannan a ba edita ya zauna da biro da takarda. Abin gashi nan wani ba wani a cukurkuɗe a yi shi a gama.
Eh, akwai wahala.
An yi wahala, mutane da yawa
Matakai daban-daban kafin a kai ga
wasu ma ba su tadda wannan zamanin ba, Allah ya musu rasuwa. Amma wanda muka taho da su sun sani cewa mu ne muka samu damar canji daga wannan tsohon tsarin zuwa wannan sabon tsarin na digital.
Na'am.
Ma'ana wanda za ga ana yin aikin jarida da na'urori na zamani. Kuma jaridar ta zama ba wai kamar yadda aka santa ta takarda, a'a, yanzu ta waya ce ta kuma hanyar dandalin sadarwa na intanet.
Na'am. To a dukkanin irin wannan aiki, bayan ƙalubale da ake iya fuskanta, ana iya samun nasarori. Ban san nasarorin da za ka iya cewa ka samu ko kuma aikin jarida ya samu silarka daga lokacin da ka fara aikin jarida zuwa yanzu.
To, nasarar da na samu ni a karan kaina shine ina yin abin da nake sha'awa tsawon lokaci.
Na'am.
Na biyu kuma nasarori da shi aikin ya samu ta dalilina, ba zan so in yi gadarar faɗar wannan ba saboda ba har yanzu koyo nake yi. Amma dai a iya abin da na koya ɗin, na ɗan koya wasu.
Na'am.
Har yanzu a nan ofis ɗin ma yara sun zo kwanan nan daga jami'a sun ɗan koyi aiki.
Na'am.
Na koya musu, kuma har yanzu ma in na samu dama zan koya wa waɗanda suke bayan mu. Kuma shi aikin dama na faɗakarwa ne da kuma nishaɗantar da mutane da ilmantar da su mafi tasiri kenan.
Na'am.
To a iya abin da na ɗan bayar daga gidajen jaridun da na gaya ma na yi aiki da gwamnati da na yi aiki da ita, na ɗan ba da 'yar gudunmawa ta 'yar kaɗan.
Na'am.
Kuma ina fatan Allah ya duba wannan tare da sauran 'yan uwana ya sa albarka a ciki.
To ko Malam Hisham yana da sha'awar koyarwa ne?
Eh, ina koyarwa da, amma gaskiya dai aikin jaridar na fi sha'awa.
Sha'awa. Na'am.
Kuma ban da shi dai in ba kuma nan gaba na Allah ya ara mana shekaru ko mutum ya shiga ko noma ko wani abu ba, har yanzu dai aikin jaridar nake yi.
Na'am.
Eh, kuma ba abin da nake yi wanda ya fi shi.
Na'am. To a wannan lokaci idan aka ce ka kalli aikin jarida a wannan zamani da kuma 'yan jaridan a wannan zamani, a dunƙule a ba su shawara hanyoyin da za a bi domin inganta aikin, a matsayinka na wanda ya ɗan jima a cikin wannan aiki, me za ka ce?
To, 'yan jarida suna fuskantar ƙalubale da yawa, amma a gurguje tun da ba mu da isasshen lokaci, in ka duba sai ka ga akwai matsalar rashin wato sukunin gudanar da aiki, wanda a duniyance an san suna fuskantar ƙalubale da yawa na bi musu barazana da waye, su riƙe a zuciyarsu cewa aikin ya gaji haka tsawon lokaci.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Na biyu kuma akwai buƙatar 'yan kasuwa da masu hannu da shuni su tallafi aikin, saboda a duk duniya mutane in ka lura ƙasashe masu ci gaba ma suna tallafawa aikin, saboda aiki ne da yake yi wa mutane aiki, yake yi wa al'umma aiki, yake ilmantarwa kamar yadda na faɗa, yake faɗakarwa.
Mm. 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 Mm.
Shi ɗan jarida shi ke zuwa inda ba a zuwa ya gano abin da ba a gano ba ya zo ya faɗe shi.
Mm.
So kaga ya kamata a tallafe shi. Akwai hanyoyi da za a tallafe shi, ba sai an wai ina nufin wai a ɗaukar kuɗi a bashi ba. A'a, akwai abubuwa da za a yi masa.
Mm.
Misali in yana yin kamar yanzu in ka ce za ku saurari talla, inda talla a bashi talla, ya yi talla a tsakani, ta nan zai samu ya rage raɗaɗi. In ka duba aikin jarida aiki ne da yake ɗaukan, yake cinye wa mutum lokaci.
Mm.
Babu Asabar, babu Lahadi.
Mm.
Kullum kana iya zuwa in kana aikin jarida ka je aikin naka. Shi labari ba wai jira yake sai Asabar ta ƙare ko Lahadi ba. A'a, duk sanda ya faru ya faru, kuma sai an je, sai an ɗauko shi kuma sai an dawo da shi.
To, muna godiya Malam Hisham Habib da ba mu lokaci da kai a wannan lokaci, sai kai sallama ga masu kallon mu.
To, na gode ni ma. Allah Ubangiji ya saka da alheri.
To, to alaikum salam.
Assalamu alaikum.
A madadin wato kafatanin abokanan aiki, Malam Hisham Habib muka tattauna da shi a guda cikin 'yan jaridu a jihar Kano. Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Bisalam.